Ne wa 'ya'yansu wasiya a yi koyi da shi. Yanzu ya zo ya fara wa'azi a bauta Allah, sai kuma suka ɗora mai karan tsana. To kaga zai yi mamaki, ya al'umma ta wanda suna so na a farkon lokaci, yanzu na kira su zuwa ga abu mafi alkhairi, sai kuma suke nuna min kiyayya. Kaga zai mamakin wannan. To sai Allah ke rarrashin shi a wannan wuri cewa a kai haƙuri, kar ka damu. Annabi Nuhu ma cikin mutanensa ya taso, sun san shi, sun san iyayensa, amma da ya fara cewa a bauta Allah, ne ya faru? Kazzabat qablahum qaumun Nuh. Shi ma kare tashi suka yi. Ashe sunna ce ta annabawa. Ba shi kadai ba, ragowar annabawa duka idan ka duba sai kaga dukkanin su tasowansu a cikin al'ummarsu ana kaunansu kafin su fara wa'azi, amma daga inda suka fara wa'azi sai kaga kiyayya ta bullo. Haka suka ga Annabi Salihu a suratu Hud: qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha. Suka ce ya kai Salihu, a da muna tunanin ma za mu haɗu gaba ɗaya mu maka mubaya'a, mu ce kai ne shugabanmu, dan a lokacin mun yadda kana da hankali, amma yanzu da ka fara wa'azin nan to kai ne ashrari a cikin mu. A shaka soyayyan a da ne, amma inda ya ce a bauta Allah to kuma ba a ƙaunarsa. Haka Fir'auna ya gaya Annabi Musa: alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin. Ya kai Musa, ba muna son ka ba, muna ƙaunar ka. A nan gidan fa ka taso, muka yi maka gata, muka yi maka kaza, muka yi maka kaza, amma tun da yanzu ka zo ka ce a bauta Allah, a to fa anta minal kafirin, ba mu yadda ba kuma. To duk idan ka duba tarihin annabi haka zaka ta gani. Annabi Ibrahim ma haka mahaifinsa ya gaya masa: qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim. Mana ya kai Ibrahim, yanzu duk wannan ƙauna da muke yi maka, kai kuma baka son gumakan mu? Kaga yana nuna mai mu fa muna kaunan ka, amma kuma sai ka ce baka son gumakan da muke bauta. To duk wannan rarrashi ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi mamaki yanda al'ummarsa a da suna son sa, a yanzu ya fara wa'azi sun nuna mai kiyayya, sai Allah ke tuna masa to kazzabat qablahum qaumun Nuh. Tun gabanin su ma Annabi Nuhu haka mutanensa kafirai suka yi masa. Wal ahzabu min ba'dihim, da wasu ƙungiyoyi a bayansu. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhu, kuma kowace al'umma ta kafirai a kowane zamani sun himmantu zuwa ga manzan da Allah subhanahu wataala ya aika musu, liyakuzuhu, wai dan su kama shi. Ragowar sharhi game da wannan sai darasin mu na gobe insha Allah. Wajadalu bil batili, kuma suna jayayya da hujjar su ta bata, ta barna, li yudhidu bihi al haqq, wai da haka ne za su rushe gaskiya, su su kawo bata, wai za su rushe gaskiya. Allah ya ce aikin su kenan. Amma me ya faru? Fa akhastuhum, Allah ce ni sai na kama su. Su sun yi nufin su kama manzannina, amma ni na kama su da azaba. Fa kaifa kana iqab, to yaya hukuma ta kasance ga kafirai a lokacin da na kama su? A nan za mu dakata saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai muna fata Allah ta mu cikin ladan gaba ɗaya wanda muka.